Masu raba dama su ne masu raba rahamar Ubangijinka, su ba wannan su hana wannan. Wahayi rahama ne ko ba rahama ba ne? To waye yake ba da, waye yake saukar da wahayi? Shi Allah ya faɗa ya ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Shi Allah shi ya san inda ya kamata ya ajiye manzancinsa. An gane? Da haka Allah ta'ala ya ce sun ce a unzila alaihi dhikru min bainina, sai Allah ya ce bal, wannan duka makama da suke ba shine gaskiyar magana ba. Ba wai dan an saukar wa Annabi Muhammad shi yasa suka karɓa ba. Da an zaɓo babban sarkin garin a ce shi aka ba wannan alƙur'ani, in dai alƙur'anin zai ƙunshi tauhidi, in dai alƙur'anin zai ƙunshi maganar lahira, in dai alƙur'anin zai ƙunshi maganar tabbatar da manzanci, wallahi ko sarkin kuɗin garin aka ba, ba za su ba. Da haka Allah ta'ala ya fatali da wannan magana, wannan hujjoji nasu, ya ce bal, ka yi watsi da duk wannan magana tasu. Hum fi shakkin, suna cin kokonto, ba su sakankance wannan maganar Allah ba ce min zikiri daga ainihin wato wannan littafi na ko wannan wahayi. Bal lamma yazuqu azab, bal lamma yazuqu azab, har yanzu abin da yasa suke musu ba su ɗanɗani azaba ba ne. Ka karanta farkon suratul turi, wa turi wa kitabin mastur fi raqin manshur wal baitul ma'mur was saqafil marfu, har inda Allah ta'ala yake cewa wato a hadhihi jahannama allati kuntum tu'adun, wannan abin nan islauha fasbiru aw la tasbiru. Farkon ayar nake son malam ya tuna min.
Wace?
Eh.
Isbiru la tasbiru sawa'un alaykum.
A'a.
Inna
Eh, ita muke karantawa. Suratul Turi nake so farko farkonta. Wa turi wa kitabin masturin fi raqin manshur wal baitul ma'mur was saqafil marfu inna azaba rabbika lawaqi ma lahu min dafiq. Ko yawma tamuru sama'u mara wa tasiru wa wailun yawma idhil lil mukaththibin. Eh.
Bal fi shakkin yal'abun.
Yawa, hadhihi an-nar allati kuntum biha tukadzibuna. Sai Allah ya ce islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaykum inna ma zuwa ma kuntum ta'malun. Wato lokacin da kafiri yana ta ka san akwai ilmul yaqini, akwai ainul yaqini. Idan yanzu na zo nan sai misali a ce wannan mangwaro ne ko leman zaƙi ko abarba, sai na ce kai, abarban nan da zaƙi take, kuma gashi kana gaskata magana ta, za ka yadda lalle wannan abarbar tunda na ce mai zaƙi ce, kuma gashi kana gaskata ni, ka yadda mai zaƙi ce, haka ne? Eh, to sai na ɗan yanko na baka, kai ma ka ɗanɗana da bakinka. To yanzu an samu ainul yaqin. Yanzu abin ya wuce labari. Da na baka labari kuma gana gaskata ni ka yadda, amma yanzu na gutsura maka ka ci, kai ma yanzu mai ba da labarin ne tana da zaki ko ba ta da zaki? Eh, gani ya yawa, gani ya kori ji. Mun gane ko? To saboda haka nan Allah ta'ala ya ce wato lamma ya zuƙu azab, har yanzu ba su ɗanɗani azaba ba. Wanda ya ɗanɗani azabar jahannama, maganar ka ce masa wuta ba ta da zafi ba ta so ba, don yanzu shi gano ne ba jiyau ba. An gane? To ita azzauq ya danganta ga abin da ake magana a kansa. Kun ga yanzu idan wato aka baka wani abin sha mai zaƙi, sai ka ɗanɗana, sai a ce zaƙa sharabul hulu, ya ɗanɗana abin sha mai zaƙi. Idan aka baka nama ka ci, ko tuwo ka tauna ka ci, kaga tuwo daban abin sha daban, shi ma sai a ce zaƙa ɗa'ama ko zaƙan lahama. Kaga ɗanɗana naman, ɗanɗano abin da ka yi aka ce masa ka ɗanɗana nama, daban ne da abin da ka yi aka ce ka ɗanɗana abin sha mai zaƙi. To ita ma azaba haka ne, ɗanɗana azaba Ba kamar ɗanɗana nama ba ne, ba kuma kamar ɗanɗana abin ruwa, abin sha mai zaƙi ba ne. Ita wannan tana yiwa a fatar gadon bayanka aka ɗora ma, ko a fatar hannunka, ko a fatar kanka, ko a fatar jikinka, sai a ce ka ɗanɗana azaba. An gane? Sai Allah ta'ala ya ce na'am, am indahum Am indahum khaza'inu rahmat rabbika al-aziz al-wahhab.
An karanta. Wahhab.
Ko kuwa indahum, a wajensu ne, khaza'inu rahmat rabbika. Al-khaza'in jam'u khazina. Menene khazina? Ma tuda'u fihi al-ashiya' ath-thamina, al-ashya'u thamina, abinda ake zuwa a taskace wasu abubuwa masu muhimmanci, sai a ce masa khazina, wato taska ko wani rumbu ko wani guri dai da ake ajiye wani abu na musamman, sai a ce da wannan gurin khazina idan guda ɗaya ne, khaza'in inda yawa ne. To ita ma rahama, wato rahamar Ubangiji Allah subhanahu ta'ala, tana da inda ake taskance ta, shine wajen Allah subhanahu ta'ala. To wahayi kuma rahama ce. To shin rahamar Allah ko ta iskar da ake sha, ko rahamar Allah ta ruwan sama, ko rahamar Allah ta lafiya, ko kowace rahama daga cikin rahamomin Ubangiji Allah subhanahu ta'ala, a wajen su wannan yake? Wahayi ma rahama ne, to wahayin nasu ne? Iskar da muke shaƙa tasu ce? Duk wata rahama ta Ubangiji ta Ubangiji ce. Shi kuma Ubangiji shine al-azizu, wato ainihin mabuwayi. Izza ta Ubangiji, akwai izzatul qadar, akwai izzatul ghalaba, akwai izzatul qahar. Kowace izza ce ta Ubangiji. Izzatul qadar, wato izzatul asiyada wa sharaf, buwaya ta ainihin wato shugabanci, buwaya ta ainihin wato matsayi, babu mai irin na Allah, ba mai matsayi irin na Allah, babu shi ko a cikin annabawa babu, babu a cikin mala'iku. Matsayin Allah na Allah ne shi kadai. Saboda haka Allah ya buwaya a samu wani mai mulki irin nasa, Allah ya buwaya. Akwai izzatul ghalaba. Izzatul ghalaba kuma ita ce izzar Ubangiji wadda wato izzatul imtina'i anin naqaisi. Allah ya fi ƙarfin ya karɓi ƙasƙanci. A ce ya yi rashin lafiya ba dai Allah ba. A ce yau akwai shi gobe babu shi ba dai Allah ba. A ce rashi ya same shi ba dai Allah ba. Duk abin da yake tawaya ne, to Allah ta'ala yana da buwaya akan wannan, ma'ana ya fi ƙarfin wannan abin ya sifantu da shi, ya fi ƙarfin ya sifantu da wannan abin. Haka nan izzatul qahari, izza ta ƙarfi, ba mai iya rinjayar Allah. Ko wani irin ƙarfi da ka sani, ƙarfin ilimi, ƙarfin mulki, ƙarfin wato sarrafa abubuwa yadda ake son a sarrafa, Allah ta'ala ya buwayi kowa akan wannan. Da haka Allah al'azizu ne, Allah al'azizu ne, kuma al-wahhabu, mai yawan bayarwa kuma mai yawan abin bayarwa. Allah yana da abubuwan bayarwa da yawa, ba su da iyaka, kuma yana bayarwa da yawa. Ya ba da lafiya, ya ba da ‘ya'ya, ya ba da kwanciyar hankali in ya so, ya ba da duk abin da wani bai iya ba da shi, kuma ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba kowa, kuma har yanzu bai ragu ba, ballantana ya ƙare. Duk abin da Allah yake ba da shi, kamar yadda manzon Allah ya faɗa cikin hadisi kudusi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahid fasaluni fa ataitu kulla wahidin mas'alatahu ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyat idha udkhila al-bar. Idan da za a taso na farko da na ƙarshe, duk wanda ya mutu ma ya taso, waɗanda ba su mutu ba duk a zo a ta haɗu a guri ɗaya, a samu wani fili wanda zai iya ɗauke mutanen duniya duka, Tun daga na farko, tun daga Annabi Adama har ƙarshen ɗan adam a duniya, a zo a taro, kowa ya ƙure manejin gurinsa. Ina son kuɗi, ina son mulki, ina son gida, ina son mota, ina son kaza. Duka ƙure manejin abin da kake so. Manzo Allah ya ce in ba wa kowa abin da yake so, kowa a bashi, ka ƙure manejin a baka, a baka. Manzo Allah ya ce, Allah ya ce ma naqasa zalika mimma indi, abin da yake gare ni na daga arziki bai ragu ba, sai dai kamar yadda zaka ɗauki allura, allura mikhyat, abin da ake dinki da shi, ka ɗan tsoma tsinin allura a cikin ruwan teku, ɗan tsinin zaka ɗan tsoma a cikin ruwan teku sai ka cire, za mu ga alamar ruwan teku ya ragu.
Wane mutum?
To misali ne Allah ya bayar don mu gane yawan wato arzikin Ubangiji Allah subhanahu shi za ke cewa ma indakum yanfadu wa ma inda Allah baq.
Wa ma inda Allah baq.
An gane? Saboda haka Allah al-Wahhab ne, kuma abubuwan da Allah yake bayarwa ba wanda zai iya baka 'ya'ya, ba wanda zai iya ba mu ruwan sama, ba wanda zai iya ba mu zaman lafiya, ba ma wanda zai iya ba mu lafiyar jikinmu. Likita ma da kake gani ba shi ke ba da lafiya ba, da shi yake ba da lafiya da bai rashin lafiya ba. Amma sai ka samu wata rana an ɗauko likita ranga-ranga, shi ma ana duba shi,
Haka.
da shi ke bayarwa da ya ba kansa.
Gaskiya.
An gane ko? Sai Allah ta'ala ya ce am lahum
أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب.
Allah ya ce am lahum mulku samawati wal ardi. Har yanzu Allah yana gwada mana bambancin sa da kowa. Am lahum mulku samawati wal ardi, ko kuwa mulkun samawat, wato sammai gaba ɗaya, sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, har zuwa sama ta bakwai, har gaban sama ta bakwai. Wal ardi, da kuma ƙasa, ita ma ƙasar adadin su ɗaya da sama. Wa min al ardi mithlahunna, adadin sama bakwai, adadin ƙasa bakwai. To sama da bakwai, saman da ƙasan gaba ɗaya mulkin waye?
Allah.
Yanzu duk wanda ake cewa, ko da wanda ake cewa shine mai kuɗin Afirka gaba ɗaya, ba za ka iya cewa ya mallaki wato Abuja gaba ɗayanta da abin da ke cikinta.
Gaskiya.
Sama da ƙasa duk nasa ne. Iya Abuja kawai, kai iya ma mai tama ba zai iya ba.
Gaskiya.
Iskar da ke cikin Abuja, ‘ya'yan itatuwan da ke cikin Abuja, ya zama da komai da komai, da kuma duk da mu ɗin nan da muke zaune a cikin Abuja, ya zama da duk mulkinsa ne. Zai yiwu?
Ba zai yiwu.
Amma mu yanzu nan waye mallake mu?
Allah.
Allah. Waye mallaki Abuja? Waye mallaki saman Abuja? Waye mallaki ƙasan Abuja? Duka komai da komai da Najeriya da Afirka da duniya gaba ɗaya shine lahu mulku samawati wal ardi. Kaga irin wannan mulkin mai faɗi haka, banda Allah ba mai shi. Am lahum mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma, da banda ke tsakanin sama da ƙasa. Ga taurari, ga rana, ga wata, ga sama, ga sauran iska da muke sha, ga sauran abubuwa, da saman da ƙasan da abin da ke tsakanin sama da ƙasa duk kayan Allah ne. A wani ayan ma ce wa mata ta tsara, abin da ke ƙarƙashin ƙasan ma duka kayan Allah ne.
Kuma ta tafa.
Allah ya ce falyartaqu fil asbab. To su ainihin abin nan su hau zuwa ga ainihin abubuwan hawa. Al asbab jam'u sabab. Sabab a nan kamar igiya, kamar tsani, kamar jirgin sama, duk wani abin da ake hawa ya kai ka inda kake so ka je a sama, ko ake kamawa a yi amfani da shi a je inda ake so a je a sama, ƙaramar sama ko babbar sama. To Allah ta'ala ya ba da dama duk wanda yake jin zai iya hawa inda zai je ya ɓoye wa Allah, ko ya je gurin da shi ya fita daga cikin da'irar inda Allah yake mulka, to ga fili ga mai doki. Faliyar taqufil asbab, ka je ka hau dukkan wani abin da yake sababi ne, ma'ana abin da ake hawa a hau a je inda ake so a je. To ka je inda za ka iya, in ka je nan gurin, Ka zama ka fita daga cikin da'irar inda Allah yake mulki. Babu, ba ka samu ba. Sai Allah ya ce jundun, an karanta?
An karanta.
Jundun ma hunalika mahzumun min al-ahzab. Allah ya ce jundun ma, duk tarin duniya, duk makaman nan da ake da su a duniya, duk yawan sojojin da ake da su a duniya gaba ɗaya, duk na'urori da ake da su na leƙen asiri da yaƙi, Allah ya ce runduna ce ma ɗin nan, kalmar ma ɗin nan tana nuna maka ‘'yan runduna ce ‘yar tukul, ‘yan runduna ce ‘yar kaɗan, ba ta kai ma a sa ta a lissafi ba. Ƙarfin da kake ganin yana baka tsoro, Allah yake baka labarin jundun ma hunalika, wato ‘'yan runduna ce ‘yan mitsitsuwa, mahazumun, wadda take ruguzazza tun kafin ma ta motsa a ruguje take. Duk rundunar ta ce za ta yi faɗa da Allah ko shari'ar Allah ko wani wanda Allah yake so, kafin ma a fara faɗan a ruguje take. Jundun ma mahazumun min al'azabi, wato ainihin jundun ma hunalika mahazumun min al'azabi, wato ainihin dukkan waɗannan rundunoni da kake gani, rundunar Qurayshawa a wancan lokacin ne, rundunar Ghatafan, rundunar kaza, rundunar kaza, waɗannan gungu-gungu na mayaƙa na maƙiya manzo da ko shari'a manzo. Kamar yanzu ne a ce ga ainihin ƙasar Turawa kaza, ga ƙasar Turawa kaza, ga ƙasar America kaza, ga ƙasar waye, wanda ake jin tsoron su saboda yawan makamansu. Kana ganin makamansu ne saboda kai ne za a yi faɗan da kai, amma inda da Allah za a yi faɗan, hane su ɗin me ba su isa ba. Ɗan abu ne wanda yake kamar mutum ne ya zo da missile, kai kuma ka zo da bulala. Wannan faɗan zai yiwu? Eh, an fi ƙarfinka. To saboda haka Allah ta'ala yake warning ɗin waɗannan, kuma yake fito da hujjojin da suka yi amfani da su suke ganin ba za a yi tauhidi ba sai dai abautawa ainihin wato waɗansu gumaka. Allah yake nuna mana ba su da makama, ba su da hujja. Sai ka ce duk da ba hujjar, isbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad. Na farko dai, ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah. Na biyu, a unzila alayhi dhikru min bainina bal bi shakkin min dhikri bal lamma yazuqu azab. Sai Allah ya fara musu tambaya, su suke raba rahamar? Ba su ba ne. Suna da buwaya? Ba su da ita. Suna da abun da za su bayar irin wanda Allah yake bayarwa? Ba su da shi. Sannan su suka mallaki sama da ƙasa? Ba su ba ne. To shine da ƙarshe Allah ta'ala ya ce duk inda ba haka ba, to runduna ce yar kankanuwa ruguzazza mahzum, wanda aka ruguje ta tun kafin ta a fara yaƙi, min al'azabi, daga cikin rundunoni, ƙungiyoyi. Na'am.
كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد.
Sai Allah ta'ala, na'am, sai Allah subhanahu wata'ala yake sanya warning ɗinsu. In dai taka maka kafirci, in dai wai taka maka kana ganin kafirci abin yi ne kuma akwai abin sha'awa, ana yin ƙarshe mai kyau, to sai Allah ya zubo maka waɗansu ɗan misalai kaɗan. Allah ya ce kazzabar qablahum qaumu nuhin, ai kafin su mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata annabawa. Duk wanda ya ƙaryata annabi ɗaya, to ya ƙaryata dukkanin annabawa gaba ɗaya. Me yasa? Saboda wannan abin da yasa ka ƙaryata wannan annabin, wancan annabin ma abin da ya zo da shi ke waɗannan abubuwan da ya guda huɗu. Annabi Nuhu da wannan ya zo, annabi Hudu da wannan ya zo, Annabi Salihu da wannan ya zo. Duk wani annabin da yake ka ƙaryata, to abin da ya sa ka ƙaryata wannan annabin shine zai sa ka ƙaryata wannan annabin. Da haka in ka ƙaryata ɗaya, ka ƙaryata su duka. Allah ya ce ka zama qaulun qaumu nuhin, mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata annabinsu. Ka tambayi tarihi ya gaya maka wani irin ƙarshe mutanen annabi Nuhu suka yi. Wa adun, adawa sun ƙaryata annabinsu annabi Hudu, wani irin ƙarshe suka yi. Wa fir'aun zul autad, da fir'auna mai ainihin wato dirkoki. Ba a iya cewa abu watad Sai idan abin da kake gani a sama bai kai tsawon abin da aka binne a ƙasa ba.
No.
Abin da aka binne a ƙasa ya fi tsawo fiye da yanzu kamar wannan ginshiƙan nan, inda a ce abin da aka binne a ƙasa don ginin ya inganci ya fi tsawo fiye da wannan abin da muke gani, to wannan ya zama wata du. Fir'auna yana da autad, shi za ka ga har yanzu ga nan shekara dubun dubata wannan abin da ahramat da aka yi su a Alƙahira, in ka zo ka ce kana son ka gano tobalin ƙarshe, sai hularka ta faɗi.
Pyramid.
Pyramid. Amma har yanzu yana nan, ya ma zama musu wani gurin samun kuɗi, a zo a kalla a ba da kuɗi. Dutse ɗaya daga cikin dutsen da aka yi amfani da su, in ka ce za mu taru a nan, duk nan ba za mu iya taruwa mu ɗauki guda ɗaya mu ɗora inda yake ba. Kowane ɗaya sai dai mu ɗauke da na'ura, kuma lokacin nan galibin da mu babu na'ura irin wannan da muke ita ta ɗaukar abubuwa masu nauyi irin wannan. Amma ka yi mamakin ya aka yi suka ɗauki wannan a matsayin bulo, aka ɗora wannan akan wannan, aka ɗora wannan akan wannan, har aka kai inda ya kai. Kuma ga nan iska ta zo, ruwa ya zo, ambaliya ta zo, yana nan sama da shekara dubu nawa. Saboda haka Allah ta'ala ce wa fir'aun, fir'auna zul autad, ba wanda ya kangara irin ta fir'auna.
No.
Fir'auna ne ya buɗe baki ya ce ana rabbukum al'ala, ya ce ni ne Ubangijinku wanda ya fi girma, wanda ya fi ɗaukaka. Ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san cewa kuna da wani Allah abin bauta fi cancanta ba in ba ni ba. Kaji ba. Ya ce wa ma rabbul alamin, menene wani rabbul alamina? Kalmar ma ana amfani da ita ga wanda bai da hankali.
No.
Kana iya cewa ma hadal jidar, ma hadal himar, amma ba za ka ce ma hadal rajul, sai ya mare ka in ya san larabci, dan ka wulaƙanta shi, ka faɗa masa abin da ake gaya wa dabba.
No. No.
Amma haka Fir'auna ya buɗe baki ya ce wa ma rabbul alamina, mai kuma ya ce wa man rabbul alamina, ya ce wa ma rabbul alamina. Fir'auna ya ce zaruni aqtul Musa wal yaɗu rabbahu, ku ƙyale ni in kashe Annabi Musa ya je ya kira ubangijin nasa.
Okay.
Ya ce ya Hamanu ibn li saran la'alli atalu ila ilahi Musa. Hamanu, samun tsani in hau sama in je in gano waye waye ubangijin Annabi Musa din, in yaƙe shi.
Wani ladunnu kadhiba.
Wa inni la azunnuhu kadhiba. Ba abin da Fir'auna bai faɗa ba. To in kafirci zaka yi, da wuya ka wuce Fir'auna. Shi ma ya kai labari? Bai kai labari ba. In kaga ana wa Allah kafirci ya ƙyale, shine ya ga dama ya ƙyale shi. Ubangiji Allah baya gaggawa. Ka saba masa a Najeriya, ka je China ka yi sabo, ka je America ka yi sabo, ya ƙyale ka kana hawa jirgin sama, ka je nan, ka je nan, ka je nan. Allah ba kamar ɗan sanda ba ne. Ɗan sanda in kai masa, in kai laifi ya kamo ka, zai ƙoƙari ya ga ya daure ka, ya daure hannunka, daga nan a ɗauke ka ya kai ka kurkuku. In ya kai kurkukun ma sai ya kulle, in ya kulle ma sai ya tabbata mu kullun yana hannunsa, dan kai ya sakaci ka zo ka ɗauka ka fito. Kuma daga lokaci zuwa lokaci ya riƙa zuwa yana duba kana nan ko ka gudu. Allah bai gaggawa. Ka yi duk tsayar ka sai ya ce ilayyal masiru. In ka gama tsayar duka, nan za ka dawo. Ilayyal masiru, nan za ka dawo a hukunta ka. Yawma hum barizun la yakhfa ala Allah minhum shay. Allah ya sa mu cika da imani. Sannan Allah ya ce
وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب.
Allah ta'ala ce wa Thamud.
إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Thamudu ko wa qaumu Lutin, da Samudawa, su ma sun yi kafirci, sun sheke ayarsu yadda suke ga dama, sun yi wa Allah izgili, sun yi gadara. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hadhihi naqatullahi lakum aya fadharuha ta'kul fi ardillah ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب.
Wala tamassuha bisu.
Allahu akbar. Samudawa, Kar ku taɓa, taguwa ce. Allah ya ce hadhihi naqatullahi, wannan taguwar Allah ce. Duk abin da Allah ya jingina wa kansa ya ce wannan nawa ne, to ya saba da irin naka.
Na'am.
Tana yiwa kana da raƙumi ko kana da raƙuma wadda suke haifa maka ‘'ya'yan raƙumai, amma ba irin ta Allah ba ce. Ita wannan taguwar ta Allah, kafirai ne suka kalli dutse suka ce in kai annabi ne muna son mu ga wannan dutsen ya haifi taguwa. Sai ga taguwa ta fito daga dutse. Kai ma taka taguwar dutse ne ya haife ta? A wajen abin da ake sha akwai rijiya, akwai rijiya wanda suke mutanen garin suna shan ruwa. Idan ta zo yau sai ta shanye ruwan jikin rijiyar gaba ɗaya. Hadhihi naqatullahi laha shirbun wa lakum shurbu yawmin ma'lum.
Shurbu
Ita ce take ita a bata dama ta sha yau, kuma gobe ku sha.
Wala tamassuha bisu'in
Wala tamassuha bisu, kar ku yadda ku shafe ta da wani abin ki, kar ku dake ta, kar ku zage ta, kar ku ainihin wato kashe ta. In kuka yi kuma akwai matsala.
Aqarun naqata.
Fa aqarun naqa. Wani shakiyin bawa da ake ce masa Quddaru, shi ya je ya ce to bari a je a yanka ta, Allah ya yi abin da zai yi. Suka je suka yanka, Allah ya ce to shikenan an ba ku notice kwana 3 kawai aka ba ku dama, talatata ayyam. Dan Allah a zo a ga sanar da kai a ce saura kwana 3 ka mutu, ba za ka iya cin abinci ba, ba za ka iya bacci ba, magana ma za ta gagara.
A ba.
Da an kwana ɗaya ce shikenan saura 2.
Kafin lokacin ka mutu ma.
In baka sa abu ba kafin lokacin.
Ai mutu.
To wani Allah ya gaya masa ku je ku yi tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, kowa ya je ji daɗi a gidansa, ku more ku hole ku yi duk abin da dama, saura kwana 3 gaba ɗayan ku na garin nan duka za ku mutu.
Zalika wa'dun ghairu makdhub.
Kuma Allah ya ce zalika wa'dun ghairu makdhub, wannan alƙawari ne wanda ba abin karetawa ba. Allah ya faɗa, shi Allah in ya ce kaza dole ne wannan abin ya kasance yadda Allah ya faɗa. Kwana 3 tana cika sai gashi asbabu fi darihim jasimina ka Allah ya gano fiya, sai ga sun kowanne abu bushe kaman ku tuttire, kamar ina ka san wato an sare bishiyoyi an bar kututturen can wajen jijiye jijiyen nan, haka za ka gansu gasu nan duk a bushe a ganganjame, kowanne ya bushe. Kwana 3 duk wannan kurin da wannan fankamar da wannan cika bakin duk babu. Wallahi da kaga ana ta yin waɗannan abubuwan, Allah ya ƙyale, ya ga dama ne ya ƙyale, ba wanda ya isa ya fi ƙarfin Allah. In kaga bai yi ba lokacin da ya tsara zai yi ne, kuma shi ba a fusatar da shi wai ka ce bari ka ɓata masa rai, abin da ya tsara zai yi rana ita yau ya fusata ya yi shi yau, baka isa ba. To akan kai waye Allah ma zai fushi saboda kai? Zai yi abinsa ne lokacin da ya tsara ya yi. An gane? To da Allah ta ce wa qaumu lutin, da mutanen Annabi Lutu. Mutanen Annabi Lutu, me yasa za ka yi mamaki? Annabin Allah wanda Allah yake so, wanda ya Allah ya aika shi zuwa gari, wanda saboda an ƙi masa biyayya Allah ya halaka garin gaba ɗaya, ja'ala aliha safilaha. Amma ga wata al'ada wanda kowa ake kyamar mai yinta, ita ce mai luwaɗi ko? Duk darajar mutum, duk ƙiman mutum, duk mutuncin mutum aka ce wannan ɗan luwaɗi ne, sai ga ya baje maka, baya ƙara daraja a idonka. Hatta gaisawa da shi sai ka riƙa jin wani kaman za a gaisa da hannunka ya riƙa doyi.
Gaskiya.
To kuma ga annabi an sa masa suna Annabi Ludu. Annabi Ludu. Na san dai da wuya wani ya haifi ɗa ya ce bari in sa masa Ludu.
Ni ban taɓa ji ba ma.
Eh?
Ban taɓa ji ba.
To ni ban taɓa ji ba, ban sani ba ko liman ya ji ba.
Akwai wanda taɓa jin suna?
Eh? Annabi Ludu. Kuma kaga sunan annabi ne.
Gaskiya ba. Bai da takwara.
Wato idan wato kalma ce ka san wato shi larabci yadda yake. Wato duk wanda yake kaman abinda za a yi kiransa kaman aljismul garib, kaman baƙo, Baƙon abu ko baƙon mutum. Shi Annabi Ludu, duk wani annabi da ka sani, Annabi Hudu ne, Annabi Salihu ne, Annabi Shu'aibu ne, annabi, duk annabawan Allah, Allah yana aika su zuwa garinsu na asali, zuwa ga ainihin inda aka haife shi, inda iyaye da kakanni suke. To shi Annabi Ludu laɗa ila qaumin ghairi qaumihi, ma'ana ya raɓu zuwa ga waɗansu mutane da ainihin ba asalin danginsa ba ne.
Ya zama ɗan da'awa ke.
Da'awa ce ta kai shi garin. Bai da uwa a garin, bai da uba a garin, bai da ƙani a garin, bai da wa a garin, bai da dangi, bai da dangin uwa ko dangin uba. Shi kaɗai ne baƙo. Ina abin da Shata yake cewa, daɗi aka je aka zaune gari.
Kaza na gari.
Sai a ce laɗa ila qaumin ghairi qaumi, ma'ana ya rabu zuwa ga waɗansu mutanen da ba danginsa ba. Shi yasa za ka ga malaman abin nan suna ta wato abin nan debate akan me asalin sunansa, menene asalin sunansa. Saboda wannan laƙabi ne, kamar yanzu ka zo nan a ce ɗan gudun hijira misali, ko ka je ka zauna a wani gari a ce misali kaga in kai gudu, duk inda Hausawa suke a ce zango.
Zango.
Haka ne ko? Zango. Kaga wannan garin an sa masa wannan sunan ne saboda ainihin zango dama shine gurin da zaka zauna ka ɗanyi kwana ɗaya biyu ka wuce. Laɗa, kaman misali ka zo ka sami wato wani ruwa wanda yake gudana, ka ɗauko wani abin da yake ba ruwan ba don ka hana ruwan zuwa inda baka so ya je, ma'ana ka samu ko ta ƙasa ko wani dutse ko wani abu dai, ko ka ciko buhu da yashi sai ka sa don ya hana ruwan inda baka son ya je. An gane? To saboda haka nan wannan shine dalilin da yasa ya samu wannan suna, ba dan wai wannan abin nan ba. To amma wannan abin da suke yi shi kansa, me yasa ake kiransa Ludu? Dan luwaɗi inda yake sanya sha'awarsa, ya ɗauki al'aurarsa ya sa a wannan gurin, nan ne gurin da Allah ya ce a irin wannan mu'amalar.
To, na.
Ya ɗauki al'aurarsa ya sa inda baƙon guri, gurin da bai dace a sa a nan ba. Ana mu'amala ne tsakanin mace da namiji, ita an mata gurin yadda ya dace da ita, kai kuma an maka abin da ya dace da kai. Sai Allah ya haɗa ƙauna tsakaninku, kuke mu'amala da juna, kuna jiye da junanku daɗi, a samu zuri'a, a samu 'ya'ya. Shi za zai wahala kaga ainihin wato wani ya zo ya haihu ta dubura, saboda guri ne wanda kashi kawai yake fitowa ta gurin. To da idan ka ɗauki al'aurar ka sa a nan, sai a ce ka yi luwaɗi, ma'ana ka sanya abin inda bai dace ba, ne a wannan gurin, ba nan ne gurinsa na asali ba. Allah ya sa mu gane. Wa qaumu Ludin wa ashabul aika, da ma'abuta kurmi. Aika wato bishiyoyi irin masu wannan a jikin wannan, wannan wato reshenta da ganyenta ya bazu ya lulluɓe, sai ka ganka kana ta tafiya amma ba ka ganin ma inda rana take kutsowa ta zo ƙasa, saboda bishiyoyin sun haɗe kansu, wannan a jikin wannan, wannan a jikin wannan, wannan tana da reshe da ganye da yawa, wannan tana da reshe da ganye da yawa. Su ne ake cewa aika. Ula'ikal ahzabu, waɗannan su ne rundunoni, su ne wanda Allah ta'ala yake cewa mahazumun min al-ahzab. Sai Allah ya ce in kullun illa kazzaba rusula, in kullun ai ma kullum, ba wani ɗaya daga cikin waɗannan rundunoni face kazzaba rusula, ya ƙaryata manzanni. Wannan ya ƙaryata, wannan ya ƙaryata, wannan duka rundunoni ne, kowace rundunar masu ƙaryata annabawa. Fa haka iqab, sai uquba ta tabbata a kansu. Wannan an aiko iska ta rugurguza shi, wannan an durmiyar da shi a ruwa, wannan an ainihin wato ɗauki garin gaba ɗaya an kife, sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama. Kullun akhadna bi dhanbihi, man arsalna alaihi hasiba, man akhadahu sayha, man khasafna bihi al-ard. Kowanne da irin hukumar da Allah ta'ala ya masa. Amma dai na'am.
Wa Wa kan Allah
Wa ma kana Allah liyazlimuhum, ba wanda Allah ya zalunta. Allah bai zalunci, Allah bai zalunci. Kuma ya ce kada mu ɗauki zalunci ya zama al'adarmu, wannan ya zalunci wannan, wannan ya zalunci wannan. Na'am.
وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق.
Allah ya ce wa ma yanzuru haula, su ma waɗannan ɗin su Qurayshawan da Annabi Muhammad yake ma wa'azi suna kan garewa, suke ci gaba da aikata shirka. Allah ya ce ba wani abu suke sauraro ba, ba wani abu suke jira ba, illa sai wahida, tsawa ƙwaya ɗaya fa ta wadatar, kaga duk kowa ya halaka, kowa ya bushe, kowa ya mutu. Allah ta'ala in zai yaƙe ka ba sai an tara giwaye ba, ba sai an tara makamai ba, ba sai an kawo missile ba, ba sai an zo da jirgin sama ba. Mala'ika ne ƙwaya ɗaya za a ce da ka masa tsawa kowa ya bushe, shi kenan an gama. A baka ga ashabul fili ba, Abraha da ya zo da manya-manyan giwaye, sai Allah ya ce to ka zo da giwaye, mu ko bari mu kawo tsuntsaye. Sai ga giwa, tsuntsu ya ɗauko wani ƴan tsakuwa, ƴan tsakuwa, sai ya sake ta akan giwa, sai giwa ta faɗi ta ruguje ta mutu.
To.
Sai ga idan nan guri ya zama fili ba giwayen, sai masu giwa kuma suna neman ina za su samu su gudu, kuma ba mutanen garin ma ba su wahala da kansu ba, kafallahu almu'minina qitala. Sai ya zama na waɗannan tsuntsaye suna alam ɗairan ababila ko arsala alaihim ɗairan ababila, ɗayar ƴan tsuntsaye ƴan ƙanana irin kabarai ɗin nan,
Tarmihim bi hijaratin min sijjil.
Tarmihim bi hijaratin min sijil, wannan tsuntsaye da su Allah ya halaka waɗannan giwayen.
Wajalahum
Wa ma ya'lamu junuda rabbika ba wanda ya san rundunar Ubangiji.
illa
Yanzu mu ba ma wannan ba, yanzu mu da muke rayuwa yanzu, ku duba wani abokin faɗan mu yau shekara da shekaru muna faɗa, har yanzu ana ba ta kashi tsakaninmu da shi, shine wa? Sauro.
Sauro.
Ku duba sauro kawai da Allah ya banmu da shi.
Wallahi. Gaskiya.
Sauran nan wani lokacin ma za ka zo ya dalla maka cizo, a ƙoƙarin ka buge sai ka ɗaɗa a jikinka cizo abin nan, ya sa mana kwalara.
Akwai gaɓar kwana.
Za ga irin ciwon nan da ake yi wanda ake cewa dindimi, ka ga mutum kafarsa ta zama katuwa ta kumbura, sauro ne. Sauro ya sa malaria.
Sa malaria.
Dandanan kaga ana ta mutuwa, sauro yana kashe mutane.
Har bajet ɗin duniya akai akan In ce har bajet ɗin duniya akai akan malaria.
Eh? To kaji Bal ma ya ce har bajet aka yi na duniya akan yaya za a tunkari sauro. In Allah ya ga dama wallahi sai bamu da sauro kawai ishe mu.
Akan.
To kai kana ta rigima, sauro kawai ya ishe ka. Allah subhanahu wataala yake cewa ma yanzur haula'i illa sayhatan wahida ma laha min fawaq.
Na'am.
An karanta fawaq, an karanta fuwaq. Menene fuwaq? Fuwaq komawa, ba su wato ainihin idan ya fito ba zai koma gida ba, in ya shigo gida ba zai koma waje ba. Amma in ka ɗauki ƙira'ar fuwaq da rufa akan faɗin, to abinda ake nufi lokaci da ke tsakanin halabataini ko kuma raba'ataini. Idan taguwa ta haihu tana shayarwa, to wannan abin da ke shan nonon ɗan nata ko ‘yar tata da ke shan nono ta zo ta sha, in an jima ma za ta komo ta sha. To lokacin da ke tsakanin wannan shan nonon guda biyu shine ake cewa fuwaq.
Na'am.
In an karanta fawaq, dawowa a sha nonon bayan an sha ɗazu shine fawaq. To ɗan jin Allah ta'ala ya ce ko ɗan irin wannan lokacin da ake samu bainal halabataini, wato ba tsakanin tatsan nono biyu ko tsakanin tsotsan nono biyu.
Na'am.
In kana da taguwarka ka zo ka tatsa, ka tatsa, ka tafi, shi kenan ka je ka aje, ka cika wani abu ka aje, ka ɗauko wani abu za ka zo ka tatsa. To ɗan lokacin da ke tsakanin tatsa farkon da ainihin tatsa ta biyu shine fuwak.
Na'am.
To ko da wannan lokacin ba za ka samu ba, ba za ka samu jinkiri da zai jinkirta azabar ba.
Wato dan wannan lokacin wanda kila bai fi minti 5 ba ko minti 10, je kama awa 5 ko awa 10, ko mai kankantar lokaci ba za ka samu wanda za a jira. Malaha min fawaq. Suka ce wa qalu
وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.
Allah ta'ala ce sai kafaran nan duk bayan wannan wa'azin, kai wallahi da kai ka shiru ka gode wa Allah. Ana karanta maka ayoyi kana jin suna ratsa jikinka, kana jin daɗin ayoyin Alƙur'ani, suna ƙara maka san Allah, suna ƙara maka san manzon Allah, suna ƙara maka san Alƙur'ani, suna ƙara maka kirki, suna raba ka da waɗansu halayenka wanda ba masu kyau ba. To ka duba yadda Allah ya koro ayoyin nan, yanda aka zama an cire duk wata hujja da suke ita, an nuna ba hujja ba ce, su zo su ba Allah kawai. Amma a ƙarshe mai suka ce? Wa ƙalu, suka ce rabbana, addu'a suke yi, suke cewa ya Ubangijinmu, ajillana qiddana, iyaka san mu na wannan azabar da annabinka yake cewa za a yi, to mu iya namu ka san a gaggauta kawo mana shi.
Ya.
Ajillana qiddana, Allah a gaggauto mana ai qiddana ai nasibana, a gaggauta kawo, kamar yake Allahumma in kana hadha huwa laqa min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim.
أو
Wai suka ce manzon Allah yana wa'azi, yana wa'azi, suka yi same shi suke cewa Allah in wannan inda gaske wannan alqur'anin daga gare ka yake, da Allah inda hankali mai zace Allah ka shirya da mu ko, amma yake ce Allah inda gaske ne wannan alqur'anin haƙiƙa daga gare ka yake, fa amtir alaina hijaratan min sama, wai Allah ya yi ruwan duwar watsi wato a kansu, aw itina bi azabin alim, ko kuma ka kawo mana azaban mai raɗaɗi ta zo yanzu yanzu.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم مستغفرون.
Wa hum yastaghfiruna. Allah ta'ala ce wa ma kana Allah li yu'adhibahum, Allah bai musu azaba kana cikin su. Ai zaman ka a cikin su security ne, shine sirrin zaman lafiyar su kana ciki. Da Allah ya ɗauke ka da yanzu an gama da su, kuma ko da an ɗauke ka din in suna neman gafara akan laifin da suka yi Allah, Allah ba zai musu azaba ba. Allahu akbar. To yanzu da Allah irin masu zuwa a ɗauki alƙur'ani a ɗora a ka, wataƙila ma a ɗora guda biyu ko guda uku, sai wanda ya ɗora sai ya ce idan ‘yan izala ba ‘yan wuta ba ne, idan kaza kaza, sai ya yi wa kansa mummunar addu'a, sai a ga kuma ba, sai a ga shikenan ba abin da ya same shi. Gashi ya ɗauki alƙur'ani ya ɗora a ka, ya yi wa Allah magiya, wai idan ‘yan izala ba ‘yan wuta ba ne, to Allah ya sa yanzu wannan alƙur'ani ya yi daga-daga da shi. Sai a ga alƙur'ani bai yi daga-daga da shi ba, ya ma samu ƙarin lafiya, ya samu ƙarin tsawon kwana da mabiya, duk ya samu.
Da mabiya.
Bayan kuma wannan wawa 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 jahili sai ci kai wannan fa mutum akan gaskiya yake. Ai ba haka ake kawo hujjar musulunci ba. To yanzu ga Annabi Muhammadu yana karanta alƙur'ani, wani kafiri ya zo ya ce inda gaske ne alƙur'anin daga wajen Allah yake, to ayi ruwan duwar watsi a kanmu. Sai aka ga Allah bai ruwan duwar watsi ba. Kenan wannan yana nufin alƙur'anin ba gaskiya ba ne. An samu manzon Allah yana yi, an ce in da gaske alƙur'anin nan daga Allah ne, Allah ya saukar da ruwan duwar watsi akan wanda suke ja in ja da shi. Sai ga Allah bai yi ruwan duwar watsi ba. Shi kenan sai ka rudu ka ce a to ai wannan kafiran sun fi manzon Allah gaskiya, dan ga sun yi magiya sun ce in ba gaskiya ba ne. Ba haka ake ba da hujja ba. Aya za ka kawo ka gwada abin da manzon Allah ya ce ba daidai ba ne, ka kawo hujja wadda za ta ainihin abin nan, ba ka zo ka rantse ba. Waye ma ya ce a rantse da alƙur'ani balle a ɗora shi akan a rantse? An gane?
Lokaci lokaci.
To saboda haka Allah ta'ala ya ce wa qalu rabbana ajjil lana qittana, wai a gaggauta kawo musu iya nasu kasan na azaba, ba wai sai an je lahira ba, qabla yawmil hisab, tun ma kafin ranar hisabin su a musu azaba tun a nan duniya. Kaga babu hankali a nan.
Ko kaɗan.
Eh?
Babu.
Babu tunani. To abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammad Wa alihi wa sahbihi ajma'in. Akwai tambaya?
Eh, akwai tambaya.
Na'am.
Sai da zaɓa.
Allah tabaraka wa ta'ala ya saka mana da alkhairi. Allah ya saka mana da alkhairi a wannan tafsiri mai daraja. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da malam ya karantar da mu, Allah kuma ya jagora. Malam, ga ɗan waɗansu tambayoyi kamar haka. Na farko, bayan ya yi wa malam addu'a, sai ke cewa yana tambaya ne dangane da Halimatu Sa'adiyya da ta ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga baya shin an biya ta ne ko kuwa?
To, Halimatu Sa'adiya, kamar yadda bayani ya gabata, tana daga cikin ƙabilar Banu Sa'ad. Mutane ne ƙauyawa, ma'ana wanda suke zaune a ƙauye. Dan duk birnin da ka sani in ba Maka ba, to ainihin ƙauye ne akan Makka. Ummul Qura Allah ya kira ta. To mutanen ƙauye a lokacin nan, su Larabawan Makka da ma duk Larabawa manya, suna son in sun haifi ɗa, to wannan ɗan wato a ɗauke shi a kai shi ƙauye don harshensa, ma'ana language ɗinsa, ya zama ya inganta. Yanzu in ka sami yara 'yan birni, yaron da tun da aka haife shi a Abuja yake rayuwa, bayan ya girma ya zama saurayi, sai ka ɗauke ka je da shi ƙauye, sai ka ga da yi ce ma kai yaro wannan menene, zai gaya maka sunansa? Ya san hura? Ya san komayya? Ya ɗiya ma bai sani ba. Eh, balle ya san faru. Saboda shi anan yake, inda yake babu faru, babu komayya, babu abin nan hura. Yanzu haka nan in na tambayi wasu yara da suke kallo na, ɗala mai hura? Ga san hura ba? To waye zai gaya mana komayya? Komayya kaga inda ba sani ba. Waye san da yi? Ka san komayya? To ɗan ƙauye ne kai. Da ɗan birni ne za ka sani ba. Eh, ko ba yaro ba ne kai, ka ɗan kwana biyu. An gane? A taƙaice, amma in ka zo ka sami kamar garin su Halimatu Sadiya, sun san sunan wannan itaciyar, sun san sunan wannan ganyen, sun san sunan wannan ciyawar, duka sun sani, saboda suna zaune a gurin da ba su da sana'ar da wuce noma da kiwo. To Laraba sukan so su ɗauki ɗansu ya je ƙauye ya zauna, saboda ainihin ya san irin waɗannan abubuwa, ya san hatta sahabban manzon Allah. Wata rana Abdullahi ɗan Abbas wato ya kasa fahimtar menene ma'anar faɗir samawati, kalmar faɗir bai san ma'anarta ba. Gashi ba ce ɗan Makka, amma bai san ma'anar, sorry, abin nan ba Larabe ba Ansare, amma bai san ma'anar fadiru ba. Sai aka yi, ya ce ina ta ganin kalmar nan, sai ran nan kawai an zo da Laraba 'yan ƙauye, 'ya'yan ƙauye suna rigima akan wata rijiya. Wannan yana cewa ana faɗartuha, wani yana cewa ana shaƙaƙtuha. Wato suna rigima, wannan yana cewa ni ne na ƙirƙire ta. Sai ya gane ma'anar fadiru, fadir samawati, wanda ya ƙirƙiri sammai. Saboda galibi ɗan ƙauye ne suke zuwa su ainihin fassara musu abin da ba su fahimta ba da waɗansu kalmomi na Larabci. To saboda wannan dalilin da waɗansu dalilai, akan ɗauki yaro a kai shi ƙauye don saboda wannan abubuwa. To an kai manzon Allah garin su Halimatu Sa'diya bisa ƙadarar Ubangiji. Sai shine mai tambaya ke tambaya, to daga baya an biya su? An biya su. Amma ka san biya iri-iri ne. Domin idan ka duba ka ɗauki wato misali ɗan gidan wani babban mai kuɗi, kana masa aikin kula da ɗansa, ya sa zai riƙa baka albashi misali ₦100,000 duk wata. Idan ka kyautata wajen kula da wannan yaron, bayan 100,000 yana iya aika lokacin sallah ya aika da abinci, lokacin azumi ya zo aika da abinci gidanka, ainihin a maka kayan sawa. Talaka In ka ɗauki ɗansa, ƙoƙarin da zai yi Allah ya sa albashin ma ya samu. Haka dai ko ba haka bane? Saboda ana biyansa, amma iya biyan abin da za a iya biyansa. Waɗansu wanda suka ɗauki 'ya'yan manyan masu kuɗi, tana yiwa an ba su a fiye da abin da ake bawa Halima. Amma kamar yadda muka faɗa a baya, ai wannan gidan na su Halima nan aka dawo ana ganin abubuwan mu'jiza na albarkar manzon Allah a gidan. Domin dabbobin gidan, hatta nonon da ake tatsa na sai da ya canja, bai taɓa ƙarewa ba. In an tatsa an jima sai ya sake cika. Sun ma daina zuwa kiwo saboda ainihin albarkar manzon Allah ya shiga gidan. Saboda haka ana bata abin da aka yi alƙawarin za a bata, amma waɗansu abubuwa na ƙare akan yadda wanda suka ɗauko 'ya'yan masu kuɗi suke samu, ba ta samu wannan ba. Amma abin da samu ai ya fi abin da waɗancan suka samu. Na'am.
Akan duba ga lokaci, a ƙara ɗin ko kuwa a bari haka?
Na'am.
Saboda
To madalla. Abdullahi dan Abbas wato bakureshe ne, domin dan Abbas ne, Abbas kuma babban manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wanda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ta'ala ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum.